الله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna dai cikin bayanin hujjojin masu magana kan masharu'iyar tafsiri. Sun ci gaba da kafa hujjojinsu daga ahadis da asar kamar haka. Hadisin Bukhari wanda shine na 7292, Muslim 593 da wasunsu, anna Muawiyata kataba ila al-Mughira ibn Shu'ba, cewa Muawiya ya rubuta wa Mughira ibn Shu'ba, uktub ilayya ma sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana ce masa ka rubuto min abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kataba ilaihi, sai Mugira ya rubuta wa Muawiya, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na faɗa fi dubur kulli salat, a ƙarshen kowace sallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wannan ita ce jumla ta farko. Wakataba ilai, ya kuma rubuta masa annahu kana yanha, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hani an uquqil ummahat, daga kangarewa iyaye mata, wa wa'dil banat, da binne 'ya'ya mata, wa man'an wahat, da ruwa da kuma roƙo. Shukran. Manzo Allah yana hana waɗannan abubuwa. To a can idan mun kula za mu ji abu ne sananne a cikin sahabban manzo Allah batun yin zikiri bayan sallah. Ciki gashi har su Mugira ibn Shu'ba da su Muawiya suna musayar wannan riwaya, yana cewa da Mugira, faɗa min wani abu da ka ji daga manzon Allah wanda ka tabbata jinsa daga gare shi, amma bai rubuta masa komai ba illa wannan zikiri na bayan sallah. Cewa manzon Allah bai taɓa idar da sallah bai yi ba. Wanda abin takaici a yau wasu suna gaba da yin haka, suna ɗaukarsa cewa wani abu ne da ya shafi ni da ni da waɗanda suka yi tare da ni. Babu abin tsana a gunsu irin a idar da sallah su ji ana wannan abu. To fa jama'a gashi, kuma in dai da gaske ne sayyidina Muawiya, to shi ma ga sayyidina Muawiya ya aika wa sayyidina Shu'ba, faɗa min abin da babu tantama annabi yana yi, ka ji shi daga annabi babu tantama. Sai ya rubuta masa wannan zikiri, ya ce daga abin da na ji daga annabi wanda babu tantama, kana ya ƙulu, da siga istimrari, ya kasance ko da yaushe yana faɗa. Me yake faɗa? Amin. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, lahun ni'matu wa lahul fadl. Sai ko da ke a wannan riwayar babu wannan ƙarin, sai Allahumma la mani'a lima a'daita wa la mu'diya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi, la yanfa'u Zal jaddi minkal jaddu. To waɗancan ƙare-ƙaren jama'a su ma duk akwai su a wasu riwayoyin waɗanda muke yi. Baya ga kuma cewa a cikin Bukharin da Muslim ɗin kuma su suka sake ruwaitowa cewa yana yi ne a bayyane da maɗaukakiyar murya tare da sahabbai. Haka ya zo a cikin hadisin Ibnu Abbas daga Ma'abad baransa, wannan yana cikin Bukhari. To da haka jama'a kula, wannan zikiri haka annabi ya rayu yana yi, ba zikirin ‘yan Ashabul Kahfi ba ne, na'am nasu ne, amma ba su kaɗai ba. Zikiri ne na duk musulmin da koyi da annabi yake da muhimmanci a gunsa, duk musulmin da yake son ya tashi a cikin ayarin Ahlus sunna na gaskiya. To malu shahida a cikin wannan hadisi shine wa kasrati su'al. Kataba ila annahu kana na an huquqil ummahat wa wa'dil banat wa kasrati su'al, cewa manzo Allah yana hana yawan tambaya. Ashe shi yawan tambaya ai ya ɗauka su cikin bid'a. Suka ce to yawan masailu yana saɓawa tsarin sunnan ma'aiki, don haka suna sukan malaman tafsiri da yawaita masailu. Shi kuma manzon Allah kana yakrahu kasratal masail, kamar da ya zo a wannan riwaya. Har yau daga hujjojinsu dai hadisin Tabari wanda ya roce shi daga Zuhuri, ko kuwa ce asar na Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Suka ce Umar bin Al-Khattab ya ce ittabi'u ma bayyanahu lakum hadha al-kitabu wa ma la fada'uhu. Sayyidina Umar ya ce ku bi abin da wannan littafi ya bayyana, ma bayyanahu, abin da ya bayyana shi, wa ma la, abin da kuma bai bayyana shi ba, to fada'uhu, ku kyala wannan abu. A nan suke cewa to a ina masu malaman tafsiri suka samu cewa abin da Ƙur'ani bai bayyana ba a tafi ana nemo ma'anoninsa ta kan ƙiyasce-ƙiyasce, ga abin da sai na Umaru yake faɗa, wa ma la fada'uhu, abin da Ƙur'ani ya ɓoye ma'anarsa bai bayyana ta ba, ƙyalewa Ƙur'ani a bassa isu da wadda ta bayyana, ka ci gaba da karatu ka imani da wadda baka gane ba. Haka suka kafa hujja da wannan wajen sukan tafsiri. Har yau daga hujjojinsu hadisin Abu Nu'aym na Anas ibn Malik wanda yake cewa kunna inda Umara, mun kasance gun Umar radiyallahu anhu, wa alaihi qamisun, yana sanye da riga, fi zari arba'u riqa'in, da maho guda huɗu a kafaɗar rigar, ma'ana faci ta fashi an yi mata faci, ta fashi an mata faci, har faci huɗu ne a jikinta. Faƙara ƙaunahu ta'ala, sai Sayyidina Umar ya karanta faɗin Allah, fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. Fasa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi, mal abbu wa fakihatan wa abba ɗin nan, me abbu din? Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce nuhina ani ta'ammuki. Na ƙaro wannan riwayar saboda ta baya ana cewa shi yayi tambayar, ita kuma wannan riwayar tana cewa tambayar sa akai. Kun ga waccan daban wannan daban. Yace an hana mu zurfafawa wata kallufi, an hana mu iya yi, mana ɗora wa kai abin da ba a ɗora maka ba, shi yake cewa iya yi. A larabci shine takalluf. Yace an hana mu. Su kuma abin da suke faɗa, faɗin sahabi an hana mu kaza ko an umarce mu da kaza ba tare da ayyana ba ma'anarsa annabi, duk da akwai dai kwaskwarima a maganar, Amma dai mafi yawa haka ne. Dan kamar sai na Umar ya ce an hana mutu, waye zai hana shi? Eh? To kun ga sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan shine dan abin da sai mun zo bayanin qabalu da sadalu. Anan zan buɗa musu fangali, in jawo musu Jakara. Nuhina, duk sahabi ne ya ce nuhina ake izinar annabi ne? Ai a sahabban akwai wanda sahabban suke sa su suke hanawa. Za kuma mu ware musu wannan fiqhun. Amma kamar sai na Umaru ya ce an hana mutu, sai dai annabi. Amma ba duk sahabi ne zai ce an sa mu ko an hana mai zama annabi ba ne. Zan kuma ba su amsala a fili don su tabbata cewa ƙabalu dai bayan wafatin ma'aiki aka ruruta wutarta. Lallai a rayuwar ma'aiki ba a yin ta. Ruruwar wutarta bayan ma'aiki ne. Wannan yu'maruna, kanan nasu yu'maruna. Kuma sannan fa ba ita wannan magana ba ta sahabi ba ce. Wani abu na gaba kenan. Kana nasu yu'maruna ai ba sahabi ba ne yake faɗarta. Duk za mu zo hutu, amma dai muhimmi a karatun shine a faɗin Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, nuhina ani ta'ammuqi wat takalluf. An hana mu zurfafawa, an hana mu iyayi. Suka ce to ku babu shakka masu iyayi ne. Abba an hana a fassara, Sayyidina Umar ya ce iyayi ne. To yaya ku kuma da kuka fassara dubbai kalma ɗaya, Sayyidina Umar na cewa iyayi ne kuma yana cewa an hana. To yanzu ku da wace hujjar? Ba kalma ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba ɗaruruwa ba, dubbai. Kai hasali ma ba ma fassara kalma ba, kun ce kun gano a ƙarƙashin kowace kalma kuna da ilimai uku. Ko ba karanta ba? Ƙarƙashin kalma huɗu. A ƙarƙashin kowace kalma akwai ilimi huɗu. Ga sai na Umar na cewa bai san abba ba, balle ilimi huɗu da yake ƙarƙashinta. Saboda haka suke ƙalubalantar malaman tafsiri da wannan. Ina kuka samu ta? Wa fi lafzin an Anasin, a wani lafazi daga Anas, kunna inda Umar wa alaihi qamisun fi zahrihi arba'u riqa'in. Mun kasance gun Umar yana sanye da riga wadda take da faci arba'u riqa'in guda huɗu, faci huɗu. Akwai riwaya take cewa ma yana da riga mai faci 80. Da haka malam yake faɗa riqa'u siyabi li faruqina fala tunkiru husna irqa'ihi. Faqara sai karanta wa fakihatan wa abba. Faqala sai ce hadhihi al-fakihatu arafnaha, kalmar fakihatu mun santa. Famal abu, me abu din? Da Allah ya ce wa abba. Sun maƙala sai ce ma ai in tabi nuhina an takallufi, an hane mu iya yi. Yana izinar neman ma'anar kalmar iya yi ne, kuma ba daga gunsa bai ce hana mu aka yi yin hakan. Kuwa ya sa ku? Sai riwayar Abdu bin Humaydin wanda ya kaka masa famal abu a da lafazin yabna ummi Umar inna haza lahuwa takallufu. Abdu bin Humayd kenan. Sai riwayar Zuhuri. Amin ya rabbi, jazakallahu khairan. Wama yudrika wama alayka alla tadri mal abu.
Ina ruwanka idan baka san ma'anar abu ba, me zai same ka, me a damuwarka idan baka san ma'anarta ba? Akwai wata hanyar ta Salih ibn Kisan daga Zuhuri daga Anas da lafazin hadhihi sab'atu qad arafnaha, waɗannan bakwai da Allah ya faɗa duk mun san su. Ina ta kawo hanyoyi ne saboda a san ingancin zancen. Kuma kallanai masu zance suka ce lokacin abu a yi shi, ko za mu tsatsallake wasu, wasu kam ya kamata a fito da su. In su kansu wannan riwayoyin ba daidai ba ne kai wahala ka fidda su a ce a takaici a wuce a ƙyale, a sa su a littafi mutane su gansu, a bar ƙofa buɗe. Malaman tafsiri yanzu gashi su ma su daɗa dubawa su taya mu gano yadda za a yi da waɗannan zantuttuka, domin lallai akwai buƙatar kafin ma mu shiga cikin tafsirin da muke faɗa mu ta suya kan tsarin koyarwar ma'aiki, mu jinkirta ayyukan mazaje, mu ɗora na ma'aiki a farko. In ma za mu kana mazajen ya zama dan kawai a nuna wannan ra'ayin mazaje ne, amma ga gaskiya. Ni aka tafsiri na zai tafi, ba a haɗa magana annabi, tafsiri na ba zai haɗa magana annabi da ta wani ba, ita kaɗai ce ba wata. Kawai wannan wani surutu ne da wani yayi gashi dan a san gashi wannan surutun nawa ne, amma ai lamba 1 2 3 ba wannan ɗan wanda zan ma annabi lamba mai lamba, Allah bai masa ba, bai da ita ba zan masa ba. Tafsiri na inda kuka ga lamba sai dai a matsayin isti'ara, sadda babu lambar annabi, inda lamba daga annabi an gama. Inda wani zai biyo ba sai dai daɗa fito da maganar ba ya faɗi tasa a gefenta ba. Wal yakun ma yakunu lastu ubali fuztu bil aishi aw bi mautin washiki. Akan haka abin duk da zai sa man ya faru, sawa'un mutuwa ko rayuwa. Yawwa, amma in annabi ya faɗa an gama magana. Wannan kenan. To kuna jin hanyoyin wannan riwaya. Yace mun san waɗannan bakwan, yana nufin habba, inaba, qadba, zaitunan wa nakhla, hada'ika gulba wa fakihatan, su ne bakwai ɗin. Ita waɗannan bakwai mun san su. Famal abu, shi na takwas ɗin mai ma'anarsa abu. Sun marama bi asan kanat fi yadihi, sai jifa da wata sanda wadda take hannunsa. Sun maƙala, sannan ya ce haza la'amrullahi at-takallufu. Kai na rantse da Allah, wannan fa shine iyayin da aka hana mu. Wannan tambayar da yake cewa to fa wannan fa na fa koma cikin iyayi. Haza la'amrullahi at-takallufu ittabi'u ma bayyana lakumul kitabu, ku bi abin da alqur'ani ya bayyana muku, wa ma la, abin da qur'ani bai bayyana ba fada uhu, ku ƙyale shi. Abinda bai bayyana ba, ba ce aka ku tafi ku lalibi, ma'ana ku yi gwaje-gwaje, ku yi kiyasi, a'a ku ƙyale. Sai ka ce to wannan shine zantukan salaful ummati as-salih. Daka ina hujjar ku ta faɗaɗa wannan abubuwa da kuke yi a cikin tafsiri? Daga hujjojinsu har yau, hujjar a hadisin Abdu ibn Humayd wanda ya karɓo daga Ibrahim an-Nakhai daga Abdurrahman bin Yazida, ya ce anna rajulan sa'ala Umar, wani mutum ya tambaye su da Umar an fakihatan wa abba, me faɗa ma'ana faɗin Allah wa fakihatan wa abba. Falamma ra'ahum Umaru yaquluna, da Umaru ya ga suna tattaunawa, wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, aqbala alaihim bidirra, sai zaru kurhun nan nasa, ya ce wani ya kuma magana, yanzu in shauɗa masa shi, ya fidda kurhu, kowa ya kawaita dorina dorina. Amma shi kurhu jama'a dirra Da jijiyar raƙumi ake yin ta. Jijiyar raƙumi ce, ba fata ba ƙirgi ba ce, da ka tafi zafi. Sun ce in aka shauɗa ta tana jan mutum ne kamar lantarki, haka ake jinta a jika. Bulalarsa in ya shimfiɗa ta to za ka ji ta ta jaka kamar lantarki. Dirra kenan, ta fi a sauɗu zafi. Sau ana yinta da ƙirgi, amma dirra ana yinta da jijiya. A lafazin Anas, ƙara'a Umar, Umar ya karanta fakiya tanwa abba. Faƙala sai ya ce, faƙala ba'dhum kaza wa ƙala ba'dhum kaza. Sai mutane suka fara tattauna kan ma'anarta. Wannan ce ina ga kaza ne ma'anarta, wannan ce ina ce kaza ne ma'anarta. Faƙala Umar, sai Umar ya ce da'una min haza, kowa ya ƙyale mu daga wannan fassarar tasa, kowa ya aje abin da yake gunsa. Za su fara tafsiri, ya ce a tsaya. Amanna bi kullum min inda rabbina, mun imani da abba, duk abin da yake cikin Qur'ani daga Allah yake, mun yadda. Ku ƙyale mu, meye ma'anarta, ku ƙyale mu. To suka ce to ya sa kwaɗo ya garkame ƙofar tafsiri. Ku malaman tafsiri da wani makullin kuka buɗe, muna son mu sani. Wa kana min bayni yaday tilkumun nas, cikin mutanen akwai Ibn Abbas. Ibn Abbas Abdullah kenan. A riwayar Sa'id ibn Jubair. Qala ya ce as-sab'atu, su bakwan nan, mana habbu, inabu, qadbu, zaitunu, nakhalu, alhada'iqul gulbu, fakihatu. Yace to waɗannan rizqun libani adama, arziki ne ga ɗan adam, mana abincin ɗan adam ne waɗannan bakwai duka. Wal abbu, shi ku abbu mata kulhul an'am, abin da dabbobi ke ci, duk abincin dabba sunansa abbu, inji Ibn Abbas. Mana daga irin ra'ayikan da aka dinga jajjefowa, ya ce kowa ya riƙe abinsa. Ibn Abbas yana ce al'abbu mata kulhul an'am shine garairai. Garairai duk abin dabba ke ci, kamar harawa, kamar ciyawa, kamar ingirci, kamar ƙaiƙayi, to dukansu abu ne. Duk abin da dabba take ci daga abin da yake tsira daga ƙasa, to abu sunansa. Ɗabar ya rawaito al'abu daga Ibn Abbas, kullu ma tumbituhul ardu mimma takuluhu dawabu wala ya'kuluhu nasu. Kusan ma'ana ɗaya ce, duk abin da ke fita daga ƙasa mutane ba sa cinsa sai dai dabba, shine abu. To amma fa sai na Umar ya ce da una min kulli haza, ko da una min haza, amanna bi kullu min indi rabbina, ku ƙyale mu da wannan zance, mu dai mun yi imani daga gun Allah abun yake. To daga wannan suke cewa sayyidina Umaru ya kulle ƙofar tafsiri. Takaicewa nake, amma da haka ba ta kafa hujja da sayyidina Ibn Abbas, duk sun yi ta'aqibi. Ai shine tarjuman, an ruka masa tawili, an cuira daga gare shi, an duk sun bi wannan sun rusa. Walakin nan sai dai rawa, kun ga watakila yanzu mutane suke sanin ma shi kansa akwai masu inkarin ilimin tafsir. Saboda me? ‘Yan gaza gani suna yi, da ba sa yi. Ai da sun ɗebo wannan maganganun sun tashi alƙiyaman masu tafsiri ba a busa ƙaho ba. Me za aka ji shuru? Kai ka ce maganganun nan babu. Kuna ji ga suna ta faɗa littafai. Kuma za ku ji shuru saboda duk inda na faɗan nan aka je za a ganta ba ƙari ba ragi yadda take na ciro. To, saka nan masu ta laliban me ake su Musa don su shahara, to ga abin da za su Musa. Gashi, tafsir, Ba taruwa a yi ba, rubuta shi a takarda kawai yanzu muke magana. Ba mu zo magana taruwa a yi ba. A rubuta a littafi tafsirin wani, tafsirin wani, tafsirin wani sa su. Sai na Umar yana cewa al'abu, yana cewa yana dafa kai, a wata riwayar yana jefar da sanda, a wata riwayar yana istighfari, yana cewa na yi iya yin da aka hana. Kalma ɗaya. Daidai lokacin da jiya muke fitar da ilimi 309,400. To yanzu wannan yana buƙatar a fito da hujjarsa ko baya buƙata? To kun gani. Amma me yasa aka ji shiru? Saboda waɗanda suke bid'a bid'a, shirka shirka, kafirci kafirci sun fi kowa azama yin tafsir. Sun fi kowa. Don sun fi kuɗi na siyan filaye. Gidajen rediyo su suke zuwa sai siye. Ku duba dai rediyo Kaduna sai da aka yi attabu da su. Su suka je suka hana sa. Sai da aka dambarwa da su kafin su bari. Saboda kar mu zo mu musharaka da su a wajen bid'arsu. A to, a haka za mu ce, tunda dai yanzu in dai ba bayanai suka kawo akan wannan ba, suka tabbatar da hujjar, ba ma taruwan ayi ba, rubutawan ake rigima yanzu. Duk tafsirin wani tafsir su wannan tafasirin. Akwai buƙatar yanzu ma a yi nutso a cikin kogin hujja da dalili, amma tabbatar da tafsirin tukun. Sannan a zo rigimar, to wace a taru a yi, kuma waye ce a ware wata, kuma watan da aka ware waye ce a fitar da wannan fasalin, musamman majabaki. Yana cikin rigimar da ko da zan yi tawili in rubuta jawhul fara saboda dalilai na da zan kawo, ko da zan yi tafsiri, ko da zan ware wata, ko da zan ware lokaci, ba zan yi majabaki ba, domin shi ne abin da ban samu ba a dukkan tafsiri na salafu. Kakkakaf ɗinsu ba majabaki. Ƙofa kuma na buɗe, kam tarakal awwalu ailil akhir. Wanda ya ga zai iya, bismillah. Majabaki kan ban a iya binciken da ne tafsiri 171 na duba akan neman majabaki, ba shi ba alamunsa. Amma dai wannan Allah da za mu zo mu fito da hujjojin yi gwargwado, duk da wasu sun ba da shawarar a dinga ɗan barin ban iska, mutane su dinga gane girman bahasi don su san abin da ake ta faɗan nan. Shi duk mutumin da Allah ya sa zai zauna ya abin da wajibinka ne, wajibinsa ne ya ɗauki maka. Ya gamata Allah kalli komai saɓaninka da shi, in baka ƙaddara komai ba nasa, ka ƙaddara numfashinsa ke tashi a komai, amma kakka nemi ransa, saboda wannan aikin da yake da kai ma kana buƙata. Yanzu akwai malamin nan za a kashe shi, wannan ma inkarin bisan inda yake ba, ba amsar ba, bai taba ji ba. To inda zai ma wannan kuma ya fito ma da amsar a wuce gun, in baka kaddara shi kafirta shi, zagashi, ci mutuncin sa, yi mai kazafi, yi da abin da zaka, amma kakka nemi ransa, saboda wannan aikin da yake yi har kai. Nemi komai nasa, rushe komai nasa, amma ka kiyaye ransa. Akwai abin da na faɗa muku, na ga wasu hanyoyi da aka biyo na farautar raina da ba na son faɗar da gabanku, wanda suka nuna an kuma ɗaukan matakai kan halaka ni, amma Allah ya haska. Kuma ina cewa da masu wannan shirye-shirye, kun daɓu a ƙar, wallahi sai kwana na ya ƙare zan ba filin nan. Duk bala'i inda raguwar numfashi haka za a buga a banne in binne mai neman ran nawa.
Suka ce to wannan hikimar kawo waɗannan tafasir, suka ce innahum rawu bi azan da sai ya khilafa zalik. Wannan da suka ruwato daga Ibn Abbas, Allahumma amin, wannan da suka ruwato sun inganta ta, kuma sun ruwaito waninta sun inganta. Na daga abin da suka riƙe wajen sukan cewa tafsiri ba abu ne sahihi ba, domin akwai ruwa Ɗabari da sanadi sahihi, waɗancan ma kuma sahihai ne. Daga Ibn Abbas ya ce al'abu as-simarur raɗiba, al'abu as-simarur raɗiba, busassun ‘ya'yan itatuwa su ne abu, kuma da isnadi ingantacce. Can kuma an ce ya ce al'abu duk abin nan garairai, duk dangin abin dabba ke ci shine wanda mutum baya ci shine al'abu. Nan kuma an zo an ce busassun ‘ya'yan itatuwa, dama mutum baya cin busassun ‘ya'yan itatuwa, busassun ‘ya'yan itatuwa abincin dabba ne. Ce to kun ga irin abin da yake da nuna muku tafasirin naku duk kame kame ne, wancan kun inganta, wannan ma kun inganta. Sannan a wata riwayar al'abu asimaru raɗiba ta hanyar Ibn Abi Hatim, sannan wani sanadin shi ma ingantacce, al'abu alhashishu lil baha'im, ciyawar dabbobi, kuma duk daga Ibn Abbas, kuma duk da isnadi ingantacce. Suka ce Ibn Abbas nan guda nawa ne? Idan Ibn Abbas ɗaya ne kuma annabi ya roƙa masa a sanar da shi tawili, hujjar ku kenan. To lalle idan sanarwa ce daga Allah zai dinga faɗar abu ɗaya ne. Da zai yi Allah ci da shi al'abu abin da mutum bai ci sai dabba, al'abu busasshen ɗan itace, al'abu busasshiyar ciyawa. Suka ce to wannan na da cikin abin da ya sa muke shakkun nasabta fannin gare shi. Za mu zo wannan karatun wajen rushewarsu ingancin, sun ce kaso 9/10 na ilimin tafsir da aka nasabta Ibn Abbas tatsuniya ce. An rushe tafsiri ko ba a rushe ba? Kamar Ibn Abbas a ce abu a cikin 10 9 dubbi inganta. Za ku ga littattafan tafsiri duk sun fada, sun rame kwalaf, sun zama mujalladi 10 zai koma 2 ko 1. Kun ga littattafan tafsiri sun rushe. Wannan tana tafi wajen naƙadi da za su yi, naƙadi zati. Wannan suna yi ne naƙadi hujjaji, kuma akwai naƙadi zati ga tafasir. Sannan ta kan Adawu ibn Abi Rabahin al'abu daga kuma Ibn Abbas da isnadi karfa, kullu shay'in ambatatil abdu siwal fakih, duk wani abu da ƙasa ta tsirar ba ma dabba tana ci ba ko dabba ba ta ci ba, in dai ba ɗan ice ba ne, ba ɗan marmari ba ne, fakiha kenan. In dai ba kayan marmari ba ne to abu sunansa, sawa'un bishiya ce, sawa'un yaɗo ne, sawa'un ciyawa ce, ko ma me, duk abin da yake tsira daga ƙasa wanda ba fakiha ba, abu kenan. Haka a ibn Yasar shi kuma ko Ibn Abi Rabah ya karɓo daga Ibn Abbas ɗin da kuma isnadi ingantacce. Daga ce to guda nawa ne Ibn Abbas ɗin? Tunda waɗannan kalmomi ne daban-daban daban-daban ba za su haɗu ba. Duk kun ce Ibn Abbas ne faɗa, kuma duk kun inganta, ko da isnadi ya inganta. A ce kun ga muna ga muku da matsala, kama kama kuke. Tafsiri ya shiga rintsi ko bai shiga ba? Suka ce waɗannan tufka da warwara dalili ne ala adam sihhati aglabi ulumit tafsir. Hujja ce take nuna mafi yawan ilman tafsiri ko da ma ba a hana ba, ba su inganta ba. Don haka rauninsu zai hana yin tafsirin, saboda ba a yadda addini da rarrauna ba, sai da sahihi ko hasani. Allahumma abu ɗaya kawai, targibi da tarhibi da fada'ilul a'mal. Shi ku Qur'ani an san mafi yawan abin da ya kunsa hukunce hukunce ne, rubu'insa hukunce hukunce ne.
To idan ya zama duk da'ifan zantuttuka ne, ta ya za ku zo ku tsaye da hukunce-hukunce da da'ifan hadisai? Ba ma hadisai ba, asar ko hadisin annabi da'ifi ba a tsaye da halal da haram da shi, ba a tsaye da hukunci da shi. Balle asar na Ibn Abbas kuma ya zama da'ifi, sahihin kuma mutadarib. Suka ce ba ku da mafita sai dai ku daina tafsirin nan. Iz qalla fiha ma salima min at-tanaqud, dai dai abin da ya kuɓuta daga tufka da warwara. Suka ce haffata kai ga Ahmad bin Hanbal ya ce salasatun Allahumma amin la asla laha. Ahmad bin Hanbal ya ce abubba uku ba su da asali. Na ɗaya almagazi, hadisan yaƙe-yaƙe. Na biyu at-ta'abir, hadisan fassarar mafarki. Na uku at-tafsir, hadisan fassara Qur'ani. Dabari ya ce ya'ani anna ghalibaha laysa laha asanidu sahihin muttasila. Yana nufin cewa mafi yawanta ba ta da isnadai ingatattu sadaddu. Ba na nufin duka ba, a'a, yana nufin mafi yawa. Mafi yawan hadisan magazi raunana ne, mafi yawan hadisan fassara mafarki raunana ne, mafi yawan hadisan fassara ƙur'ani raunana ne. Haɗabari shu shehin masu tafsiri ya yadda da haka. Wa illa idan ku ba haka Ahmad dan Hanbali kini ban ji Dabari, faqad sa min zalika kasir, ai hadisai da yawa sun inganta, kamar tafsirun az-zulmu da kalma ash-shirk. Shirk da Allah ya faɗa la zulmun azim, lam yalbisu imanahum bi zulmin, ya ce ash-shirku, ya ce wannan hadisi, amin ya rabbi, ya tabbata kamar fassara al-hisabul yasir bil ard fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Manzo Allah ya ce ma'anar hisaban yasira al-ardu, bijirar da aikin ba tare da an auna ba, kawai a zo da fayil ɗin aikin, kafin ta kai ga a ce a gwada sai a ce an yafi ma wuce. Allah kai mana. Wannan shine hisaban yasira. Amma in har za a sa a ma'auni, magana ta kare. A zo da shi sai ka fara dukan uku uku, sai a ce wuce, kakku buɗa. Haka manzo Allah ya gaya na Aisha. Allah kai mana haka. Wal khaytul abyad, kamar inji Dabari fa ne ke wannan, ya ce kamar fassara al khaytul abyad min al khaytul aswad da diya'un nahar, ya inganta da hadisi wannan. Annabi ya fassara khaytul abyad min al khaytul aswad cewa hasken rana. Karatu na nan tafi kai. Haddin daina cin abinci da daddare da haddin fara cin abinci da yamma. Barqus surur, ga sha shekara ta dawo, Allah cikin ikonsa ba a samu, na zaci bana ya zama da ma da shi za mu yi mabuɗin tafsirin. Barqus surur fi akami kayfiyat fi akami ru'util hilal wa kayfiyat sahur. Amin. Saboda ma'aiki walƙiyar murna ko walƙiyar farin ciki, wadda take bayanin hukunce-hukuncen ganin wata da kuma hukuncin buɗe baki da sahur, kaifiyatul ifɗari was sahur. Ba sahur kawai ba ne, al-ifɗar was sahur. Zai bayanin ganin wata, zai bayanin buɗe baki na littafi, zai bayanin sahur, lokutansu, insha Allah ta'ala. Amin ya rabbi, amin. Kun ji wannan? Suka ce to ya gashi amma dan Hanbali ma da kansa ya gano wannan magana ta mafi yawan hadisan tafsiri ba su tabbata ba, iya nan kawai yana hana ku yinsa, sai dai iya abin da ya inganta kawai, ku gaba ɗaya kuke daga Bakara hannasi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, aja aitai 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 min aljinnati wan nas an ya tamani. To ya fassara muku?
Shi annabi bai taɓa yi ba, daga Bakara zuwa Nasu bai taɓa yi ba. Ɗan ayoyi ne bi adadin ya fassara, sai ku zazzaƙo su. Allah tafsiri ya zo a waro idan da annabi ya fassara, sauran kuma amanna bi kullum min inda rabbina a wuce. An ja alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradi bi zalika, zalika kitabu la raiba fi, Allahu a'lamu bi muradi bi zalika, hudan lil muttaqin, Allahu a'lamu bi muradi bi zalika. Har a zo inda annabi yayi magana sai a ce to annabi ya ce kaza, sai malam Mahiru ya kuma ja, yana ja ana Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, ya ja ana Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Haka ya kamata a yi a yadda su masu wannan magana suke faɗa. To wannan shine tafsiri na sunna. Amma kowace aka ja ka fassara, kowace aka ja ka fassara, kowace har minal jinnati nas, a ina ka samu haka? Ga dabarin kansa da kuke cewa shi mufassir na ce eh ya yadda mafiya yawa ba su inganta ba, amma akwai wanda suka inganta. To dan me kuke fassara wanda ba su inganta ba? Ku isu da wanda suka inganta, wanda ba su inganta ba ga mafita sai na Umar ya baku kullum min indi rabbina. Amma ba za ka ce Allahu alam bi muradi bi, ce kullum min indi rabbina, amanna bihi kullun min indi rabbina, shikenan a wuce. Suka kafa hujja har yau da hadisin wadda Tirmidhi ya rawaita cikin kitabut tafsir na 2950, da hadisin Dabari juz'i na 1 shafi na 77 daga Ibn Abbas. Wani hadisi Ibn Abbas ɗin kansa shi ya rawace shi, daga ce ƙaruwar lahi kenan, ku tara hankalinku ya ku masu tafsiri, in ji su, ku ji me Ibn Abbas yake faɗa. Ibn Abbas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqul hadisa anni illa ma alimtum, ku kiyaye yin hadisi daga gare ni a ce na ce kaza na ce kaza, sai abin da kuka sani, mana abin da ya sanu cewa kowa san na faɗa. Baƙin maganganu da za a ji su ta wancan ɓoyayyen hanya, ta wancan saƙo, a ce na faɗa, annabi ya ce a kiyaye su. Suka ce to su kuka cika littafanku da su na tafsiri, hanyoyi ɗaiɗai da ba sanannu ba. Ga Ibn Abbas na a'a, annabi ya ce sai illa ma alimtum, faman kazaba alayya muta'ammidan. In ka ci gaba da ɗauko irin waɗannan hadisai masu hanya ɗaiɗai ɓoyayyu da ba a san su ba, kana cewa annabi ne ce, to kawo annabi ƙarya. Wanda ku yi wa annabi ƙarya falle tabawa maqadahu minan nar, ya nemi gun zamansa cikin wuta. Wa man qala fil qur'ani bi ra'ayihi, Ibn Abbas ya ce annabi ya ce wanda duk ya fassara qur'ani da ra'ayinsa fal yatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi gurin zamansa cikin wuta, da kansa yi gunsa yi kansa guri. In ji wa Ibn Abbas daga wa? Daga manzo Allah. Suka ce iya wannan kada ya ishe ku. Suka ce ina kuka kai hadisin Amr ɗan Shu'aibu daga babansa da kakansa daga manzon Allah? Wanda wannan hadisi yana nan a cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali, sahihin hadisi ne. Na'am, suna da kwankwashe kan Amr ɗan Shu'aibu daga babansa da kakansa, amma na banza ne, kwankwashe ne marar asali, ba za mu tauna shi ba cikin sai a cikin Jawful Fara in mun zo wajen zancen riwayoyi. Hadisin Amr ɗan Shu'aibu daga babansa da kakansa sahihi ne, suka cikin sa sarrai ne. To don haka dai wannan hadisi ya zo a Musnadu, ya maimaitu guri-guri, daga ciki hadisi na 6668, na 6702, 6741. Sannan amin ya rab, Ahmad Shakir cikin sharhin da yawa Musnad ya nasabta hadisin mai azwinsa zuwa ga Bukhari. Ban samu damar nabi ba saboda lokaci, amma dai na ga a takhrijin Ahmad Shakir ya ce Bukhari ma ya kawo shi a kitabu Khalqi Af'alil Ibad, kuma ya ce Ibn Majah ma ya kawo shi juz'i na 1 shafi 200 shafi 23, Ibn Kasir ya kawo shi a tafsir na 2 shafi 110. Wannan duk na ciro daga Ahmad Shakir.
Cikin sharhin da yayi wa Musnad. Amma dai ga lafazin da na ciro kai tsaye daga Musnad, daga Amr dan Shu'aibu, daga babansa, daga kakansa, ya ce laqad jalastu ana wa akhi majlisan, da ni da ɗan uwana wata rana mun zauna a mazauni, ma uhibbu anna li bihi humuran na'am, ban burin a ce a musanya min wannan mazaunin da garken jajayen raƙuma a madadin zaman wannan majalisin, a ce ungo waɗannan kakka zauna tafi, zan ce a riƙe su in halarci zaman. Girman zaman wannan majalisin a guna ya fi min garken da ba shi da kai ba gindi na jajayen raƙuma. A wannan lokaci magana da ake jajayen raƙuma sai dai kai magana irin daf-daf ɗin nan na ɗangwati masu abin nan kwamfuta wanda suke tafiya da na'ura, kun san tsada ce da su irin wannan manyan motocin. To a ce kamfaninsu guda a baka kai ɗan uwana talaka, rana ɗaya a ce an rubuta gashi nan an mallaka ma da takardu da kamfanin da motocin duk sun zama naka. Yaya ba bacci rana ko? Ko mafarki kake ka farka ka ga abin yana zama tashin hankali. Kai mafarki gashi nan an baka kamfanin daf, sai ka farka sai ka ji gado na kiku kiku kiku. Mutum yakan nadamar me yasa yayi mafarkin. To ya ce ya fi mun ai mun wannan yanke talaucin, wannan majalisin ya fi mun ya mun yanke talauci da wannan garke na humurin ni'am, a ce ungu koran duk naka ne. To me aka yi a wannan majalisi shi kuwa yake ƙaunarsa yake ganin girman sa haka? Yace fa aqbaltu ana wa akhi wa idza mashiyakhatun min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam majlusun inda babin min abwabi. Wannan majalisi da muka zo mun tara ya cika, dattijan sahabbai sun taru a kwar gidan manzon Allah suna jiransa sallallahu alaihi wasallama. Annabi bai fito ba. Fakarina an nufarriqa bainahum, ya ce sai muka ji nauyin mu shiga tsara saboda sun fi mu shekaru. Fajalasna hajratan, sai muka samu gefe guda da ni da ɗan uwana a matsayin mu na yara, sai muka zauna. Iz zakaru ayatan min alqur'ani, suna ta taɗi a junansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida, sai wani ya kawo wata aya ta alqur'ani a cikin sahabbai. Fatama raufiya, wannan ce ga ma'anarta, wannan ce a'a ga ma'anarta, wancan ce a'a ga ma'anarta, hattar tafa'at aswatuhum, har muryarsu ta daga sama, kai ba gaskiya ba ne, kai nawa ne daidai, kai ba da ayya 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 ayya, murya ce sama. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mughdiban, sai annabi ya fito a fusace, ya jiyo hayaniyar da take faruwa. Qad himarra wajhu, fuskatar ta jawur, kenan alama fushi ya tsananta. Yarmihim biturabi, na ɗiba ƙasa yana watsa musu saboda husumar ta yi tsanani akan tafsiri. Malaman tafsiri ne suka kaure, kowa da tasa, irin yadda yanzu ake, kowa ya ja, malam Alaramma ya ja mai ya ba da ma'anarsa, to ka suka kaure. Ya tibi ƙasa yana watsa musu. Wai kula ya ce mahalan ya qaum, ku yi hankali ya ku mutane. Bi hadha uhlikatil umamu min qablikum, ba ku san ba da irin wannan aka halaka al'ummatan gaban ku. Wannan ce ma'anar aya kaza, wannan ce ma'anar aya kaza. Bi ikhtilafihim ala anbiya'ihim, ga annabawansu ba su tuntuɓi annabawansu ba, su dinga kirkirar nasu ra'aika. Wa darbihim alkutuba ba'daha bi ba'din, su dinga ɗaukan ayoyi suna jifan ayoyi da ayoyi, suna canja wa ayoyi ma'ana. Innal qur'ana lam yunzal liyukazziba ba'dahu ba'dan. Ku sani ya ku mutane, in ji manzo Allah, ba a fa saukar da wannan alqur'ani dan shashin sai ƙaryata shashi ba, bal yusaddiqu ba'dahu ba'dan. An saukar da shi ne dan shashin sai gaskata shashi. Ya kuke rigima? Inda kuna kan gaskiya ba ku saba ba. Me ja sabawar ku? Dukkan ku ba akan gaskiya kuke ba. Suka ce to kuna ji, sadda wannan ce kaza, wancan ce kaza, annabi ya ce an bar hanya, kuma ku da haka kuke, kowa abin da ke tafsirin sa daban. Wannan ce kaza, wancan ce kaza, wancan. Annabi ya ɗibi ƙasa ya watsa musu, ya ce da haka na farko suka halaka, kuma ko kuka zo kuna wannan da sunan tafsiri.
Fama arabtum, annabi ya ci gaba da wa'azi, ya ce ma arabtum minhu fa'malu bihi, abin da kuka san ma'anarsa ba musu za a tsaya ba, ai aiki. Wa ma jahiltum minhu, abin da kuka jahilta cikin Qur'ani, farudduhu ila alimihi, kuma yarwa da Allah subhanahu wataala masaninsa, babu ruwan ku, alimihi masaninsa subhanahu wataala. Suka ce to ga hukuncin da can an saba wannan ma'ana ta ɓuta aya, a mayarwa da Allah. A nan suka ce la farqa baina ma yasna'uhu ha'ula'i wa baina ma yajri bainal mufassirin. Ba saɓani tsakanin abin da masu wannan sahabbai suka yi da abin da masu tafsiri suke. Fa min muhallilin bi aya wa min muharrimin biha. Ka duba wannan tafsiri, wancan ya halatta, ka duba wancan, wannan ya haramta. Wa min muharrimin bi aya wa min muhallilin bi ukhra. Ka duba wancan kuma ya haramta, ka duba wani ya kawo wata daban ya haramta. Wani da ayar da aka haramta aiki yake kawowa ya halatta, wani kuma da wata ayar daban, wani ya halatta, wani ya haramta, wani ya haramta, wani ya halatta, ko da aya ɗaya ko da ayar daban-daban. Suka ce me marabar abin da yake cikin tafsirai da abin nan da sahabbai suka, annabi ya ɗibi ƙasa ya watsa musu ya hana. Sun madarabu ala zalika amsilatan sawfa tati fi mahalliha. Ta nan fa suka dinga zuba misalai, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan. Nace bari mu ƙyale sai a tafsiri. Ya jama'a, suka ce faɗinsa fakiluhu, ko a wata riwayar farduhu, dan riwayar ta zo da fakiluhu, wata fardu, ku maida shi ila alimi, gun masaninsa. Suka ce dalilin ala irja'ihi ila Allah ta'ala wahdahu, ma'anarsa mayarwa da Allah shi kaɗai, mayarwa da Allah shi kaɗai, domin faɗinsa alimihi, da sai ce ila alimihi, zuwa masanansa, sai ce alimihi masaninsa ya ɗayanta, ko ce zuwa mafassarta malaman tafsiri, sai ce zuwa masaninsa. Kuma sannan in ma ba Allah ake nufin a mayarwa ba, ga annabi rayuwa na masanin ake nufi, in ya zama ba annabi wani ne kuma za a ce annabi yake nufin a mayar mai, bayan bai nuna kansa ba, shi kansa bai ce ku dawo min da abin ba. In ka ce alimihin nan wani malami ake nufi, to kenan har annabin, domin shi yake hukunci a raye, in an saba a tafi gun wannan, to shi ma annabin kenan an lazumta mai ya koma gun wannan wanda kake faɗan ko waɗanda kake faɗan su koya masa. Don haka suka ce alimihi ba zai karɓi wata fassara ba sai Allah subhanahu. Suka ce saboda haka ku ba mu amsar wannan. Suka ce ina kuka kai hadisin Abu Huraira? Hadisin nan yana nan cikin Sharhul Mishkat da hanyoyinsa, Bagawi ya kawo shi, ha Ibn Asir cikin Nihaya ta Luga ya kawo shi, ga lafazinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nazala alqur'anu ala khamsatin, alqur'ani ya sauka kan abu biyar ne. Na ɗaya halalin, na biyu haramin, muhkamin, mutashabin wa amsali. Waɗannan su ne abubuwan da ƙur'ani ya sauka kansu. Fa ahillul halala, dan haka ku halatta halal ɗin ƙur'ani, wa harrimul harama, ku haramta haram ɗinsa, wa malu bil muhkami, ku aiki da wanda ma'anarsa ta bayyana, wa aminu bil mutashabihi, ku imani da wanda ma'anarsa ta ɓuya, wa atabiru bil amsal, ku ɗau izina daga labaran da suke cikinsa. Iya abin da annabi ya ce aiki nan, abin da ya bayyana ya ce ai aiki da shi, abin da ya ɓuya ai imani da shi, labaran ciki a ɗau izina, halal ɗinsa a zartar, haram ɗinsa a guda. To ina kuka samu mutashabihatu? A nemo fassararsu. A mu ba mutashabihatu muke fassara ba, ce to ku waro mana su mu gansu, dan mu mun duba mun ga kun fassara komai. Fassarawa ku ga dukkan Qur'ani tabbas kun fassara mutashabihatu.
Fassara mutashabihatu, tabbas kun ƙaryata Qur'ani, kun ƙaryata hadisi da inganta daga annabi, kun saba wa umarnin annabi kan mutashabihatu. Ku ba mu amsa. Suka kuma cewa ina kuka kai hadisin Anas dan Malik? Wannan hadisi yana nan a cikin Bukhari jama'a, shine na 7296, yana Muslim shine na 136 da wasunsu. Saboda ba lokaci ku yi haƙuri da maraji'u. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Anas ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da alayansa ya ce lan yabrahan nasu yas'aluna, mutane ba za su gushe ba aka ban musu ƙofar tambaya buɗe, yau su ce wannan a ba su amsa, gobe wancan ba, to ba za fa su daina tambayar nan ba ta ya kulu har wata ran sai sun ce hadha Allahu khaliqu kulli shay'in faman khalaqa Allah. To shi Allah da aka ce shi ya halicci komai, to shi kuma wa ya halicce shi? Yace to fa za ta kai su ga wannan, ku toshe ƙofar tambayoyi kar ta kai su ga wannan. Suka ce to ku gashi kun buɗe kuna cewa kuna da kaza, kun tanadi kaza, kun amma ba a ma tambaye kun ba kuke ba da amsa. Ana hana ai tambayar amsa, ku kuna ba da amsa ma ba ai tambayar ba. Suka ce to ya za mu haɗa wannan maganganu naku da wannan koyarwa ta manzon Allah? Wai ina kuka kai hadisin Ibn Umar, asar sahihi, wanda Darimi ya kawo cikin muqaddimar sunan, ya ce a Umaru, Abdullahi bin Umar ya ce la tas'alu amma lam yakun, kan ku kuskura ku tambaya kan abin da bai faru ba. In kaza ya faru ya za a yi? A kar a yi haka. Fa inna lana fi ma kana shugulan, abin da yake kan wanda yake faruwa ma ya ishe mu aiki, a daina laliban abin da bai faru ba. Zaid ibn Sabit shi ma an tambaye shi, kai cewa suke ma duk sadda kai mai tambaya sai ya ce hal kana haza, an yi ne, an yi ce to shi kenan ga amsa. Ba a yi bai ce to bari a yi sannan ka tambaye ni, don a datse mutane daga yancin tambaya. Ya ce amma ku banda koya musu yancin tambaya da miƙe ƙafa su tambayar mai ma'ana da bara ma'ana ba abin da muka ga kuna yi. Domin yanzu wannan fannuka da kuke da su ai ba a zo kansu ba tukun, amma gashi kun yi tanadinsu. Wanda suka fi ku kuma ana zuwa da tambaya sai sun tantance sun wa mutum interview kansu ba shi amsa. Me yasa ku ba ku haka? Wannan manganu nasu fa da nauyi. Ubayyu dan Ka'abu shi ma haka yake. Mu'azu dan Jabal yakan ce la tu'ajjilu bil baliyati qabla nuzuliha, kar ku ja bala'i bai zo ba. Ma'ana yana kaddara yin abin tambaya kan abin da bai zo ba bala'i ne. Ana zaune lafiya, Allah da ya ɓoye wannan abu dai yana son ya saukar da rahama. Me kai ka tunani kai? Kuna fahimta? A nan suke cewa mafiya yawan abin da yake cikin tafsiri babu shi a waƙi'i. Sannan suka taba da misali kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza, kamar kace wannan ya saba koyarwar manya, ya saba fahimtarsu, ya saba koyarwar sunna. Allahumma amin. Suka ce wai har yau kun mance da hadisin Abu Huraira, wanda shi ma na hadisi jama'a na cikin Bukhari. Ku duba na 7288, ku duba Muslim 327. Kwa ga Abu Huraira na cewa radiyallahu ta'ala anhu ardahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uni ma taraktukum, jama'a ku ƙyale ni in dai na rabu da ku, in ba ni na ce ga abu kaza Allah yana son a yi ko a bari ba, kan ku kirkiro tambaya ku yi mu. Inna ma halaka man kana qablakum su'aluhum, na gaba da ku ba abin da ya halaka su illa tambayar abubuwa, ku dena, halaka yake kawo mu. Waqtilafuhum ala anbiya'ihim, ƙarshen ta kuma a jajibo Allah ya wajabta abu a ƙi a halaka, ko a jajibo ya haramta a yi a halaka.
Ba kuma komai jajibo mutane ba, tambaye tambaye. Ya ce ina kuka kai saniyar Banu Isra'ila? Ce aka ku yanka saniya. Da sun je sun sami kafuzuru suka yanka, aka ɗauki shashinta aka daki mamaci tashi, sai suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Ai mana tafsiri. To tafsiri kuke so? Bismillah mu ja karatun. Allah ya ce mu je, tunda tafsiri kuke so to ai muku tafsiri. Aka ta tai innal baqara kaza, innal baqara kaza, inna aka ta canja su samu a ci samu, aka ba sifofi masu wuya. A ƙarshe zabahu fa ma kadu ya fa'alun. Ta ce to ƙarshen masu tambaya kwakwa kenan suna neman ai tafsiri. A bar abu sama sama a wuce aljanna, a tsaya kwakwa. Ko Allah kuma ya shimfiɗo kwakwar, ya ce to muje kwakwa kuke so, to ai kwakwar muje. Ga ta nan dai saniyar Banu Isra'ila, ga ta nan ta ishe ku darasi. Fa iza na tukum an shay innaha ne ku abu fajtanibuhu, ku guje shi. Wa za amartukum bi amrin, inna umarce ku da abu, fa tuhu mastaqatum, ku iya ikon ku, ku tsaya tambaye tambaye. Abinda kaga ba za ka iya ba, iya ikon ka kai shi kenan. Kaka ce ya Rasulullah na yi kaza ban yi kaza ba, ya za kaza, to duk abin da aka ƙara ma ya zama dole. Amma an ce ayi, ka je kai iyayenka shikenan. Abinda ba a so ka gaza, za ka yi mai kyau fiye da yadda kai ƙasa, kai wa Allah ganda. Ya ce to wannan shine koyarwar manzon Allah. Duk sanda aka ce Allah ya ce kaza, duba iyayen ikonka ka yi. Wanda ya ce a bari bari, amma kakka tsaya tambayar amma a ƙarin bayani, amma ƙarin bayani. To a nan garin ƙarin bayani nan ake samun ƙarin nauyi. Suka ce to don haka yanzu wannan tafsirai naku alheri ne ko ku ƙara wa mutane nauyi? Kawai ku dinga ƙaƙaro kunce-kunce kuna ɗabbaƙa wa mutane. Kun ji da kyau? Suka ce law sami Abu Huraira minan nabi tafsir kasir min ayatul Qur'an, da Abu Huraira ya ji tafsirin Qur'ani daga annabi yadda kuke ta yin nan da surorin Qur'ani, lakana aksaran nasu tafsira, da yafi kowa tafsiri. Likaunihi afazahum, domin yafi kowa haddar hadisi. Fadalla sukutu an tafsiri ala adam sama'ihi lin nabi yaqumu bizalika. Sai wannan ya tabbata Abu Hurairah bai ji annabi yana tafsiri ba, dan ba tafsiri a hadisansa. Ba kwa jin ana faɗarsa a malaman tafsiri. Ya kwa ji an ce Abu Hurairah ya ce. Suka ce hujjar shine ga abin da annabi ya gaya mai, abin da na ce a tsaya nan, wanda ban ce ba a yi ya tsaya iyayen da ya ji. Annabi ya masa tafsirin ayoyi, da haka bai ruwaito tafsirin ayoyi ba. Da haka wanda duk yake son zama lafiya ƙyale tafsirin ayoyi, in ji masu wannan ra'ayi. Suka ce jama'a ina kuka kai hadisin Muawiya? Na'am, asu suna kafa hujja da shi, da haka za mu kafa musu hujja da shi. Kuma hadisin yana Bukhari na 7292, yana Muslim 593 da wasu littafin barkatai. Cewa to ashe mun kawo shi a baya. Eh, na kawo shi. Da haka dai ala ayi halin sai mu yi tambihi. A kawo shi malamai sun haɗu kan a iya amfani da hadisin mubtadi'i, a iya karɓar hadisin mubtadi'i da sharaɗi biyu. Na ɗaya, kar wannan hadisi ya dace da bid'arsa. Nam annabi ya faɗa shi ne farkon wanda zai fara sunnata bid'a, ya inganta wannan. To amma malamai sun yadda a iya karɓar hadisan ɗan bid'a in bai dace da bid'arsa ba, sharaɗi na ɗaya. Ana karɓar hadisin ɗan bid'a in sharuɗa biyu sun samu. Na ɗaya ya zama bai dace da bid'arsa ba, ya zama kira yake gare ta, shine yaƙar alibaiti, kashe su, halatta jininsu da sauran abubuwa. In a irin wannan ne ba za a karɓa ba, ko nun kufurci ko taɗa makaminsu ko nasabta irin hadisan da suke ta liƙa wa manzon Allah. Kamar hadisin Amin ya rab. Sayyidina Ali, manzo Allah zo da shi da Nana Fatima sun ki tashi su sallah asuba, wanda IG na 'yan sandan daular Banu Umayya ya ruwaita. To irin wannan bai halatta a karɓa ba. Hadisi ne dan bid'a da ya dace da bid'arsa. Abu na biyu, kar ya zama shi ya fara faɗar hadisin. Ko mutum dan bid'a ne, idan dai zama hadisin sananne ne, akwai mutaba'a, ba lafiya ƙarfafi mutaba'a da shi, sai idan bid'ar tasa ta kai mahallin tarki. To ya ka iya ga wanda ko da annabi ya soke shi wasu sun wanke, sai a kafa hujja da shi don su, shikenan a wuce. Musamman ga sharuɗan biyu, cewa hadisin dai bai dace da bid'arsa ba, shine ƴan ƴaƴan ma'aiki, sannan kuma akwai mutaba'a, falalan la ilaha illa wa la sharika la, da yin ta bayan sallah, wannan sanannen abu ne. An fahimci wannan? Da aka kar a ga annabi ya ce da mutum awwalu man yughayyiru sunna, kuma sun karɓa hadisin sa, ni ma na a nan na kafa hujja da shi. Ni asalan ma ban kafa hujja da hadisin ba akan kaina, ina kafa waɗanda nake son su ji maganar ni, cewa sayyidin nasu shi ma ga abin da ya ce. An fahimta? Su a kansu maganarsa hujja ce, ni a kaina ba hujja ba ce maganarsa, saboda na gaskata zantuka annabi kansa, da ka ba wata magana ni tasa hujja kaina. A'a, amma su akan agonsu tunda sun ce mujtahidi ne, bagayin da ya lada ne da shi, kashe Ammaru lada ne da shi, kashe Alhassan lada ne da shi, kashe Alhusaini lada ne da shi, mutsiki ahalin gidan ma'aiki da tarwatsa su a duniya lada ne da shi. Su je su da Allah su suka san amsa da za su ba. Sai mu gaya musu, to shugaban kun na mujtahidi shi ma gashi. Da haka shi ma duk har yadda suke lele da shi ba za ka ji shi a tafsiri ba. Ya jama'a, ya lokaci, mu haɗe da yau, mu haɗe wannan matsalar mu tafi gaba. Na kar to kar in kashe gwiwar 'yan tafsiri. Ko da yake dai na san duk ɗan kafi ya san tsarin makarantar. Wannan hujjoji inda babu muƙabilinsu da ba zan zauna a gunnan ba. Sai dai na yarda da kukar ai saurin ba da amsar, dan Allah kalba mu ce ba za ta bayu ba, amma dai su ɗanɗana kuɗar ko za su bayar, su ji irin yadda ake jin an kulla kai a wannan zafin. Duk da dai ni an samun AC, ni yanzu sai dai kulla kai da zaman kaɗaici, amma maganar zafi wannan an wuce gun. Daka ya jama'a, har yau ba su gama ba. Suka ce akwai hadisi yana nan na Abu Sa'id al-Khudri, wanda hadisin nan yana cikin Muslim, shi na 2701. Kala ya ce kharaja alaina Muawiyatu ala halaqatin fil masjidi. Suka ce Sa'id ibn al-Musayyib, Abu Sa'id kai ya ce Muawiya ya fito tar da mu mun yi halaka da'ira kenan, shi ake ce cibiyar kura, zagaye haka, fil masjidi, a masallaci. Ina ma cewa a da'ira a zikiri bid'a ne. To ga riwaya daga sayyidinsu, bari mu ji matsayinta. Sayyidina ko sayyidinsu, bari mu ji me matsayin a da'ira a masallaci don a zikiri. Faƙala ce ma ajlasakum, me zaunar da ku? Ƙalu suka ce jalasna nazkurullaha, mun zauna ne muna zikirin Allah. Qala allahi ma ajlasakum illa zak, kwaran tse mun ba abin da ya zaunar da ku sai wannan. Qalu suka ce wallahi ma ajlasana illa zaka, muna rantse ma da Allah ba abin da ya zaunar da mu illa yin zikiri. Kun ji fa, sahabbai ne suka yi cibiyar kura suna zikiri. Mu'awiya ya fito da su sun yi cibiyar kura suna zikiri. Ya ce me kuke? Suka ce halka muka yi muna zikiri. Kwa rantse? Suka ce ma rantse.
Suka rantsi. Faƙala sai ya ce, amma anni lam astakhlifkum tuhmatan, wallahi ban rantsar da ku ba dan tuhuma. Ya kora zuwa faɗinsa, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halaqatin min ashabihi, annabi ya fito ya tadda wata halka ta sahabbansa. Faƙala ya ce, ma ajlasakum, me zaunar da ku? Ƙalu suka ce, jalasna nazkurullaha, mun zauna ne muna zikirin Allah, wana maduhu, muna gode masa, alama hadana lil islam wa man nabi alaina, bisa wannan babban ni'ima da ya mana ta shiga musulunci da wannan baiwa tasa. Qala ya ce, Allahi ma ajlasakum illa zak, kwaran tsimin ba abin da ya zo da ku sai wannan. Qalu suka ce, wallahi ma ajlasana illa zaka, wallahi ba abin da ya zo da mu illa wannan. Qala ya ce, amma inni lam astakhlifkum tuhmatan lakum, wallahi ban rantsar da ku ba dan tuhuma gare ku, walakinahu atani Jibrilu, Jibrilu ne ya zo mun, fa akhbarani, ya bani labari, anna Allah yubahi bikumul mala'ika, cewa Ubangiji ne wa mala'iku alfahari da ku yan zikiri. Duk zadda aka yi halka, duk zadda aka yi halka, ko me zaka kalla ka kalla kai ta shafa, amma shi dai Allah alfahari yake wa mala'iku da masu zikiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allah. Aya zikiri kai ne uwa da duniya, idan na ba ke gaida ka kai ne ga Ahmada. Allah, la ilaha illallah, ha illallah, Muhammad Rasulullah. Ya Rabbi, domin anna dinga Muhammadu ka ƙaro giyar hauka ta sado da Ahmada. La illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulul. Na shata na haukance na shayar da ‘yan uwa Musa da zarki Allah tare da Ahmada. Allah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. To, shi karɓar musulunci ba daga ƙafa, daka tana can gun mata ta zo ta karɓi musulunci. To, ta zo daga unguwar Brigade don ta karɓi musulunci. To sai ta ce, ashhadu Allah ilaha, ta faɗa, illallah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Khalas, ta zama musulma. Laha ma lana wa alaiha ma alaina. Allahumma ja'al jannata maswana wa iyaha ya Allah.
Allah ya karɓa. Eh? To suna Rahma. To an canja mata suna zuwa Rahma. Allah ta'ala ka saukar da rahama kanmu, ka lulluɓe mu da rahama, ka san mu ya makoman mu ta zama rahama. Jama'a gurguje ina kawo hadisai Bukhari, Muslim, Ibn Umar kariha Rasulullahi masail sun kafa hujja da shi. Bukhari, Muslim 7301, 2356. Ummul Mu'minin Aisha kalat tace tarakhasa da sallallahu alaihi wasallam fi shay'in, annabi rangwame kan wani abu a wasana ahu ya aikata, wa tanazzaha an qaumin, wasu suka ki. Fa balaga zalika annabiyya, labari juwa annabi sallallahu alaihi wasallam, fa hamidallaha wa asna alaihi, yayi godiya ga Allah ya masa kirari. Tun maƙala sannan ya ce ma balu aqwamin yatanazzahuna an shay'in sana'atuhu, me yasa mu mutane suke tsabtace kansu daga abin da ne suna ganin wannan abu kazanta ne? Inni la'alamuhum billahi, ku gaya musu wallahi na fi su sanin Allah. In sanin Allah ne yasa na yi su ki, wa ashaddihim la'alamuhum wa ashadduhum lahu khashyatan, ku gaya musu wallahi na fi su tsoron Allah. Ban yi shi a babin rauni a tsoron Allah ko a rauni a sanin Allah ba, balle har su su ƙi a ce na yi su ƙi. A nan suka ce to duk abin da za ku faɗa ga annabi ya ce a gaya muku, shi dai ya ce abin da ba a gane ba a bar wa Allah. Don haka duk abin da za ku ce sai mu ce innahu la'alamukum billahi. Duk tawilin da za ku yi sai mu ce muku innahu la'ahshakum billahi. Me yasa yayi abu tsarin da ya rayu da sahabbansa kuke tsarkake kanku daga wannan tsarin kuke zuwa da wani? Alkhairu fi ittiba'ihi wa sharru fi mukhalafatihi. To ga wata jinkiririya. Suka ce ina kuka kai hadisin asar na Umar bin Abdul Aziz, yana cikin Darimi 300 433 da wasunsa. Umar bin Abdul Aziz ya yi zazzafar huɗuba. A cikin huɗubar yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah lam yab'as ba'da nabiyyikum hadha nabiyyan, Allah ba zai kuma aiko wani annabi ba bayan annabin nan naku. Walam yunzil ba'da hadha alkitabi kitaban, ba zai kuma saukar da wani littafi bayan littafin nan naku. Fama ahallallahu ala lisani nabihi, abin da duk Allah ya halatta a harshen annabinsa, fa huwa halalun, wannan abu halal ne ila yawmil qiyama. Wa ma harrama Allah, abin da Allah ya harrama ala lisan nabihi, ma sakata anu wa rasulu faskutu anu. Abinda Allah da annabi ma sakata anu Allah wa rasulu faskutu, abin da Allah da annabi suka yi shiru ku shiru. Daga ci to ga wanda aka shaide shi da duniya ba ta rufe idansa ta raba shi da zuhudu ba, in kai da awarka lahira. Umar bin Abdul Aziz da ishararsa ɗaya za a motsa tun daga mawara annahari har zuwa Afirka gaba ɗaya. Wannan mamlakar ka ƙirga wajen ƙasa 60 a yau, ka ƙirga ƙasa 60 ciki har da yankin Rasha da Asiya da Fasha da Gabas ta Tsakiya da Kusɗanɗiniya. Abinda ya yo yamma ya shigo har cikin Afirka. Duk wani soja da yake iya ɗaga bindiga sama ba zai saki harsashinta ba sai da izininsa. Amma wannan bai hana shi ba da daddare ya sa mari ya ɗaura hannunsa ya ce to Ubangiji ka dubi idona ka ji ƙaina, kar ka ɗaure ni, gani na ɗaura kaina da kaina, na sallama na yadda ba ni da kirki, ban kyauta ba, kuma duk abin da za a yi mun na uquba na cancanta, ka isu da wannan da na yi wa kaina, kakkai mun taka. Haka yake diddare, sai an kira a salatu zai kwance ya fito sallah a wannan makamin da yake kai. Amma shi ma guba suka bashi a ƙarshe.
To suka ci ga abin da ya ce, ku ba za ku ladabtu ba? Ina kuka kai hadisin Mu'azu dan Jabal? Suka ce mawqufi ne amma hukuncin sarafi sahihul isnadi, yana nan a cikin muqaddimar sunan. Yace yuftahu alqur'anu ala nasi hatta taqra'uhu almar'atu was-sabi war-rajul. Za a buɗe alqur'ani a kwance shi ya zama a sauƙaƙe shi ga mutane har ya zama mace ta haddace, ƙaramin yaro ya haddace, babban mutum ya haddace. Fa yaqulu rajul, sai babban mutum sai ya ga cewa mace ta haddace, yaro ya haddace, shi a matsayinsa na babba ya kamata ya samu miza. Kad qara'atul qur'ana hatta falam uttaba, yanzu ga na haddace qur'ani amma ba kowa mabina, ba mai bina. Wallahi la aquman nabiyyi fihim. To tunda ya zama na mahaddata sun yawa, da haka yanzu ni ban da wata kima, to bari in ƙara akan waɗannan, bari in dinga ƙiyamun laili la'alli ya uttaba'u, wata il an samu mabiya. Fa yaqumu bi fihim, sai ta ƙiyamun laili ya ƙara da ƙiyamun laili, fala yuttaba'u, sai kowa ya ƙibinsa. Fa yaqulu, sai ce qad qara'atul qur'ana falam uttaba, na haddace qur'ani ba a bi ni ba. Wa qad qumtu bihi fihim falam uttaba, na yi qiyamul layli da shi a gaban idansu suna gani na kullun ina, amma sun ki bi na. La'aktasiranna fi baiti masjidan la'alli ya uttaba'u, to bari in raba gidana biyu in mai da rabi masallaci, in sun ga na yi haka ai sa san ni mutum ne babba, su bi ni. Fa yaktasiru fi baiti masjidan fala yuttabu, ya mai da yankin gidansa masallaci kuma ya rasa mabiya. Fa yaqulu, sai ce qad qara'atul qur'ana falam uttaba, na haddace qur'ani ba abini ba. Wa qad qumtu bi fihim falam uttaba, na yi qiyamul layl da shi suna gani ba su bi ni ba. Wa qad ihtasartu fi baiti masjidan falam uttaba, na ware gu a gidana na mayar masallaci ba su bi ni ba. Wallahi la'atiyannahum bi hadisin la yajidunahu fi kitabillah. To bari in gwamutsa wani zance da babu a littafin Allah, tunda littafin Allah shi kadai ba zai ba, bari in ƙara da nawa zancen da babu a littafin Allah. Walam yasma'u an rasulillah, a hadisin ma babu, sai a guna kawai. La'alli utaba, wata ilne haka sa bi ni. Mu'azu dan Jabal ya ce fa iyyakum wa ma ja'a bi, ku kiyayi kanku da duk abin da zai ƙara akan na Allah da na Annabi. Fa innahu dalala, wannan ƙarin ɓata ne. Daga cito ga hukuncin manya kan ƙare-ƙaren da kuke, sun ma faɗi sirrin kawai dan abi ku kuke, kuma ɓata ne. A isu da magana Allah da ta Annabi, a ƙyalata ku. Jama'a mu tsaya iya nan, kar mutane kuma su fara gani biyu biyu. Jama'a, Ashabul Kahfi Bauchi sun sayi fili domin sa Jawful Fara Global FM mita 98.5 ga masu bi 5:30 zuwa 6 a kullum. To kuma muna sanar da iyalinku mata tafsiri da na assasa ake a nan za a fara gobe ƙarfe 10. Don Allah duk sai ku turo iyalinku domin su ma mu daina barin su baya. Allah ta'ala ya wuce gaba ya iya mana. Amin ya rabbi. Ina ganin za mu tsaya nan, gobe mu ɗora. Da so ne na ba da amsa, amma na yadda da masu cewa kar a yi garaji, domin ba mu ce ba wasu ba da amsa ba, amma ya kamata su ma dai su san me ake su ɗanɗana. Musamman na san akwai wanda sun ɗauki a gabaran duk abin da na fito da shi za su amsa. Sai dai sun yi alkawari ya yau ban kuma jin su ba, to amma dai ba komai a ɗaura wannan ɗan shi ma a kai musu. A'a, ba mu ce ba za su iya ba, Allah shi ya sani za su iya ba za su iya ba, Allah masani.
Amma dai ko za su iya ɗin da ya sa jimi ake ji ko? A dinga taka a hankali. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa la takilna ila anfusina darfata aynin wala aqalla min dhalik. Ya rabbal alamin, istajib du'aana wasma' nida'ana wa la tukhayyib raja'ana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya dafa mu. Amin.
Alhamdulillah, muƙaddimar tafsirin Jawful Fara zama na 31 kenan kuka saurara, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na bakwai daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiyar Raqib, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna Amirul Waizina wa Zulur Taini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 20 ga watan 5 shekara ta 2018. Najjarin Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631.